Ka taɓa jin an naɗa wani adon garin ƙasar Hausa in ba Honorable Nasir Bala Aminu Ja'oji ba? Baka taɓa ji ba. Shine mutum na farko da aka naɗa a matsayin adon garin ƙasar Hausa, wanda mai girma mai martaba Sarkin Daura ya naɗa shi, kuma ya duba ya ga ya cancanci ya kira shi, ya cancanci ya kira shi ya bashi wannan sarauta. Ka san shi adon garin ƙasar Hausa cancanta ce.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aiki.
Mai girma Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
Mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba.
Da fara dai suna na Ɗanjuma Salisu, wanda aka fi sani da Ɗanjuma FKD, wasu kuma suna ce min Timo ko kuma Ɗanjuma na Ja'oji.
Na to, Malam Ɗanjuma, da me ake tafe?
Muna miƙa saƙon bangajiya ga al'umma gaba ɗaya da suka halarci bikin naɗin mai gidanmu jagora, wato Honorable Nasir Bala Aminu Ja'oji, wanda aka yi masa adon garin ƙasar Hausa. Muna musu bangajiya da fatan kuma kowa ya koma gidansa lafiya. Yanda aka zo lafiya, muna fatan Allah ya mai da kowa gidajensa lafiya. Muna kuma miƙa godiya sosai mai yawa saboda abin ba a cewa komai.
To Ɗanjuma, ana ganin yadda kuke ta cika baki dangane da wannan taro da ake yi, wanda kuka ce wannan taro ne wanda kamar a irin sarautu da ake bayarwa ba a yi kamar sa ba, sai kuma wasu suke ganin cewar abu ne wanda kawai magana cika bakin ake yi, ba wani abu ne aka yi na a zo a gani ba.
Ina zancen cika baki a nan gurin? Tun da kake ka taɓa jin an ce adon garin ƙasar Hausa? Ka taɓa jin an naɗa wani adon garin ƙasar Hausa in ba Honorable Nasir Bala Aminu Ja'oji ba? Baka taɓa ji ba. Shine mutum na farko da aka naɗa a matsayin adon garin ƙasar Hausa, wanda mai girma mai martaba Sarkin Daura ya naɗa shi, kuma ya duba ya ga ya cancanci ya kira shi, ya cancanci ya kira shi ya bashi wannan sarauta. Ka san shi adon garin ƙasar Hausa cancanta ce.
Amma wasu na kallon wannan sarauta ba wata sarauta ce ta a zo a gani ba da har kuke kambama ta ku wannan tsagi na Ja'oji.
Lalle kam. Ado fa aka ce. Ka san aka riga aka ambaci ado, ai an rufe ƙofa. Kuma ba ma iya ado naka ba, ado na garin ƙasar Hausa, ai zance ya ƙare. Sarauta ce babba, wasu ne dai suke ganin ta ba haka ba, amma mu mun san ya sarautar take.
Wasu na ganin cewar idan har kana magana cancanta, wai akwai waɗanda sun fi shi cancanta da wannan muƙami ko kuma wannan sarauta.
Sun fi shi cancanta, me yasa ba a ba su ba? Eh? Ai saboda ba su cancanta ba ne. Shi da ya cancanci a bashi wannan sarautar, ai an bashi. Ka gane? Amma duk wannan wasu sun fi shi cancanta, inda bai cancanta ba, ba za a kira shi a bashi ba. Kar ka manta fa, ba fa nema yayi ba. Shi mai martaba shi ya zauna ya duba ya ga ya dace ya bashi wannan sarauta. Ya neme shi, ya sa aka rubuta masa takarda aka kai masa na ya bashi sarauta na adon garin ƙasar Hausa.
To amma ina waɗanda suke kallon cewar ita wannan sarauta siyan ta aka yi?
Mu ba ma siyan sarauta. Sarauta kasuwa ne? Ka ɗauka ko kasuwa ce da ake zuwa ka je ka sai tumatir ko kuma kayan miya ko wani. Ai amma ce maka wai mutum ya ba da kuɗi ya sai sarauta, ni gani nake kaman abun ma ba ma wani abun da za a tsaya a saurara ba ne.
Wai ko dan ka irin baza capacity ɗin nan, tunda abu ne na siyasa da sauransu.
To ai daman kowa ya san Ja'oji da capacity. Tun kafin ma sarauta a bashi sarautar, daman da capacity sa yake. Yawwa. Shine zai je guri, mutumin da bai da mukamin komai a tattare da shi, amma zai je guri a dinga wannan waye ya zo, waye wannan, wanda kada kakka sa nan ya barin baki.
To amma ana ganin wai al'amarin nan na kamar ba girin-girin ba, wataƙil gashi dai an bashi sarautar, to amma yanda za a tafiyar da sarautar ana ganin tunda abu ne wanda sarautar ta yi masa girma da wuya kuma a kwalliya ta biya kuɗin sabulu a yi abin da ya kamata.
Ai kwalliya ma ta fara biyan kuɗin sabulu tun daga lokacin da aka bashi sarautar, wanda shi kansa mai martaba Sarkin Daura ya tabbatar da haka tun ma kafin a yi bikin naɗin, ya tabbatar da haka. To ina kuma ga bayan an yi bikin naɗi an zauna, ai saboda an san kwalliyar za ta biya kuɗin sabulu, shi yasa aka bashi sarautar. Aka kuma duba aka ga sarautar da ta dace a bashi, aka ɗau adon garin ƙasar Hausa. Kaga ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma za ta biya nan gaba ma.
To a ce ko a jira dai a gani dai.
A kai mu tun ka mu al'umma da dama ma sun gani tun kafin ma wani zancen jira, ai baya jira.
Wane saƙo za a ƙarƙare da shi?
Saƙona ga al'umma baki ɗaya, kamar yadda dai na faɗa da farko, still ina miƙa saƙon bangajiya ga ilahirin al'ummar da suka tashi suka je ƙasar Daura, aka je aka yi wannan biki na naɗin Honorable Nasir Bala Aminu Ja'oji, wanda aka masa sarauta na adon garin ƙasar Hausa. Suka je aka je aka taya shi murna da dama a gurin. In ka duba yawan mutanen da suke, yawan al'ummar da suke gurin, wasu ma ba mu san su ba, amma kawai ji suka yi za a yi wa M Nasir Ja'oji sarauta, an masa sarauta, za a je bikin naɗin. Haka suka zuba mai, suka ɗebo motocinsu suka taho. To me za mu ce wa irin waɗannan mutane banda fatan alkhairi? Muna musu fatan alkhairi, muna kuma miƙa godiya. Mun gode, mun gode da wannan ƙauna da soyayya da ake nuna wa mai gidanmu da kuma mu kanmu. Ba abin da za mu ce da su sai dai mu ce Allah Ubangiji ya bar zumunci, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.